إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kafin mu tafi gajeren hutu, mun kammala bayanai waɗanda suke da ɗauke da sabubba da suka sanya waɗannan munafukai wanda suka yi kuruji wa Uthman suka masa kuruji, wato sabubban da suka riƙa a matsayin hujjoji da za su sanya su su yi kuruji wa Uthman. Mun ƙirgo su guda biyar. Waɗannan sun tabbata da riwayoyi ingantattu akan waɗannan munafukai sun tuhumi Uthman da waɗannan dalilai guda biyar, sabubba guda biyar. Akwai wasu dalilai da riwayoyi na tarihi suka ambata wanda bai inganta ba cewar sun tuhumi Uthman da shi, amma waɗannan guda biyar ɗin ya inganta cikin riwayoyi ingantattu, ya tabbata cikin riwayoyi ingantattu cewa sun tuhumi Uthman da waɗannan abubuwa guda biyar da muka ambata. To waɗanne irin mutane ne waɗannan mutane waɗanda za su zo su tuhumi khalifa irin Uthman mai falala, khalifan annabi na uku, wanda shi ne a mataki na uku wajen falala cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam cikin al'umman nan gaba ɗaya, shi ne yake mataki na uku. Su waɗanne irin mutane ne waɗannan mutane ɗin? To kafin mu yi bayani akan waɗannan mutane ɗin, akwai buƙatar mu ɗan yi ishara akan wasu riwayoyi masu rauni wanda suke tuhuman wasu daga cikin sahabbai da cewar su suna cikin wanda suka tuhumi Uthman. Babu ɗaya daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi tarayya da waɗannan munafukan wajen tuhuman Uthman da waɗannan tuhumomi guda biyar da muka ambata. Babu ɗaya daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi tarayya da waɗannan mutane munafukai wajen tuhuman Uthman. Sahabban annabi, kamar yadda muka sani, adilai ne. Allah ya ba su wannan shaida a cikin Alƙur'ani a gurare da dama cewa su adilai ne. Allah ya tseratar da su, ya kare su daga fadawa irin wannan mugunyan ɗabi'a. Allah ya kare su, ya tseratar da su. Kai hasali ma sabon annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya yarda da su. Sannan kuma Allah ya shaida cewa su ma sun yarda da shi. Wannan falala ne mai girma da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suka samu daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yake cewa wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an. Sun yarda da Allah, Allah ma ya yarda da su. Kaga kenan babu ɗaya daga cikin sahabban annabi da ya tarayya da waɗannan munafukai wajen kuruji wa Uthman. Saboda wanda Allah ya yarda da shi baya fishi da shi har abada. Man radiyallahu anhu lam yasqat alaihi abadan. Wanda Allah ya yarda da shi baya fushi da shi har abada. To sabon annabi Allah ya yarda da su. A al-ahdath da suka zo suke sawwara su waye kenan. To yanzu kaga ruwayoyi da suka tabbata cewa, ko kuma riwayoyi da aka rawaito cewa sahabban annabi, wasu daga cikin sahabban annabi sun yi tarayya tare da waɗannan munafukan, ba su inganta ba. To su wane ne waɗannan mutane waɗanda suka yi fito na fito wa Uthman, suka bijire masa, suka masa khuruji? Waɗannan mutane ne waɗannan? To idan mun bibiyi riwayoyi na tarihi ingantattu, za mu fahimci cewa wannan hutta ce wacce aka tsara ta. Wasu jama'a Waɗanda suke ayyanannu suka tsara wannan hutta ɗin da hadafin rushe musulunci ko kuma haifar da fauda, wato haifar da fauda cikin kilafancin Uthman, Allah yarda da shi, da shi da Aliyu. Wato wasu mutane ne waɗanda suka shirya wannan abun, wanda suna da jagororinsu masu ɗora su kan hanya da za su bi wajen fito na fito wa Uthman da bijire masa. Wanda ya fi shahara a cikinsu shine Abdullahi bin Saba al-Yahudi, ba Yahude ne. Wannan ba Yahudan, riwayoyi ingantattu sun tabbata cewa yana cikin manya-manyan waɗanda suka tsara wannan hutta yadda za a yi a bijire wa Uthman, a fito da abubuwa da yawa wanda za a tuhumi Uthman da su, wanda daga ƙarshe za a kashe shi. Ba Yahude ne ya shigo ya sa rigan musulunci a matsayin ya musulunta, ba wai ya shigo musulunci ba ne a'a dan imani ya ratsa cikin zuciyarsa, a'a ba dan haka ya shiga musulunci ba. Ya shiga musulunci ne don ya rusa musulunci, ya shiga musulunci ne don ya raunana musulmai, ya shiga musulunci ne don ya haifar da balbala tsakanin sahun musulmai. Wannan ya sa shi ya shiga musulunci. Ba wai ya shiga ba ne don ya fahimci addinin musulunci, don ya bauta wa Allah ya kaɗaita shi shi kaɗai, a'a ba wannan ba ne ya sa shi shiga musulunci ba. Yahude ne ya shiga musulunci don ya rusa addinin musulunci. Wani sababi ne ya sa su kunna wannan fitina ɗin? Wani sababi ne ko wani hadafi ne suke so su cimma su wa'annan mutane da suka tsara wannan hutta ɗin na huruji wa Uthman da kashe shi da suka yi daga ƙarshe? Hadafin da suke so su cimma shine su haifar da wata aƙida, mummunar aƙida, wacce wannan aƙidan za ta zo tana fito na fito da addinin musulunci. Ita ce aƙidatin Rafida, aƙidar 'yan Shi'a. Wato sun tsara wannan abin ne, sun tsara wannan huttan na huruji wa Uthman, su fake da wasu sabubba wanda ba sabubba ba ne, su zo kuma daga ƙarshe su kashe Uthman don su haifar da wata aƙida wacce aƙidan za ta zo tana fito na fito da addinin musulunci, wacce aƙidar za ta zo tana muzanta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda aƙidar za ta zo tana kushe sahabban Annabi, tana zagin su. Wannan shine babban hadafinsu da ya sa suka yi tsara wannan hutta na fito na fitowa Uthman da bijire masa da masa huruji, kuma suka zo suka kashe shi daga ƙarshe. Sun tsara ne don su haifar da wata aƙida da za ta bayyana tana danganta kanta ga musulunci, alhali ba musuluncin take ba, tana so ta yi karo da musuluncin ne, tana tare da musulunci a zahiri amma kuma tana cin musulunci ta ƙasa. Shine wai Bahaushe yake cewa ƙadangaren bakin tulu, a kar ka a kar tulu, a barka ka ɓata ruwa. To irin wannan suka haifar wa musulunci, kuma hadafinsu da suke so ya tabbata, sun haifar da wannan aƙidar ta wayi gari tana muzanta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta wayi gari suna zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna kushe sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine hadafinsu na khuruji da suka yi wa Uthman, kuma ya kai su ga kashe shi, wato su haifar da aƙida wacce za ta yi fito na fito da addinin musulunci. Duk da cewa wasu daga cikin malaman tarihi sun yi ƙoƙarin kore wannan riwaya da take bayyana cewa Abdullahi ɗan Saba al-Yahudi shine kusan za a ce jagoran waɗannan munafukai waɗanda suka yi kuruji wa Uthman. Wasu sun yi ƙoƙarin korewa, wasu sun ma gwada cewa ai wannan Abdullahi ba waƙi ba ne, babu shi a zahiri, bai tabbata ba. To amma fa duk ƙoƙarin da suka yi ya cimma tira, saboda akwai riwayoyi suna nan da yawa, ba riwaya ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, suna nan an rawaito ingantattu waɗanda suke tabbatar da manufan Abdullahi ɗan Saba da kuma rawa da ya taka wajen fito na fito da Usman, ko jagorancin jama'an da suka fito na fito da Usman, suka yi huruji wa Usman, daga ƙarshe suka kashe shi. Akwai riwayoyi suna nan barjat ba iyaka. Aƙalla za mu ambaci koda ɗaya daga cikinsu, saboda lokaci ba zai ba mu dama mu zubo su gaba ɗaya ba.
Riwaya ta farko cikin riwayoyin wanda da ita za mu karanta ta kawai mu takaita da ita, Ibnu Asakir ya fitar da ita a cikin Tarihu Dimashq. Wannan riwaya an samo daga Abu Ishaq Alfizari da sanadi mai inganci zuwa ga Suwaid bin Ghafla. Suwaid ɗan Ghafla ya riski zamanin jahiliya, sannan kuma ya riski addinin musulunci, kuma ya musulunta annabi yana raye. Shi wannan Suwaid bin Ghafla ɗin ya musulunta annabi yana raye, sai dai kash bai haɗu da annabi ba har annabi ya rasu, wato ba a irga shi cikin sahabbai, amma ya yi zamani ɗaya da annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai bai haɗu da annabi ba. Kuma yana cikin sharaɗin kasantuwar sahabi sahabi ya zama ya rayu da annabi, yana musulmi, kuma ya haɗu da annabi ɗin sallallahu alaihi wasallam. Idan an rasa ɗaya daga cikin wayannan sharuɗa guda uku, ba zai zama sahabi ba. To shi ya rayu da annabi kuma ya karɓi musulunci, annabi yana raye, sai dai kuma bai haɗu da annabi ba ko so ɗaya. Ya zo garin Madina ran da annabi ya rasu, da shi aka yi jana'iza annabi sallallahu alaihi wasallam, daga nan kuma ya koma garin Kufa ya ci gaba da zama. To wannan riwayan an samo ta hanyarsa, riwaya ce wacce take ingantacciya. Mazajen wannan riwaya ɗin dukansu thiqat ne. Yake bayyana mana cewar ya shiga gurin Aliyu wata rana a lokacin da Aliyu yake jagora bayan kashe Uthman kenan. Da ya shiga sai yake ba wa Aliyu labari, tunda Aliyu mun san headquartersa Kufa ne, wato lokacin da Aliyu yake jagora headquarter musulunci ya tashi daga Madina ya koma Kufa. To shi dama wannan Suwaid ɗin mazaunin Kufa ne. Ya ce wata rana ya shiga gurin Aliyu sai yake ba shi labari cewa ya wuce wasu mutane suna ambatan Abubakar da Umar da sharri, kuma suna gani cewar kai ma abin da suke ambato kana tare da su, yake gaya wa Aliyu. Daga cikinsu akwai Abdullahi ɗan Saba. To Abdullahi ɗan Saba a wannan lokacin ya bayyana cewa shi ai yana cikin musulmai kuma shi musulmi ne, nagartacce ne. Sai Aliyu ya mai da martani ya ce la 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 la, ba ni da alaka da wannan mutumin, ko kaɗan ban da alaka da wannan mutumin, mutumin banza ne. Allah ya tsare ni da in ɓoye mummunan abu a cikin zuciyata dangane da Abubakar da Umar. Ya ce babu wani abu a cikin zuciyata dangane da su sai kyakkyawan abu da kuma alkhairi. Sai ya aika Aliyu ɗan, kuma gashi mun ɗauko bayani lokaci ya ƙure, amma bari mu ƙara shi a gurguje wannan kissa ɗin. Aliyu ɗan Abi Talibin, Allah yarda da shi, sai ya aika cewar a fitar da Abdullahi ɗan Saba daga garin Kufa, a tafi da shi Mada'in. Ya ce kar ya sake dawowa garin da Aliyu yake zaune. Ya ce har abada bai yadda ya zo ya zauna tare da shi a gari guda ba. Sai Aliyu ya je ya hau kan mimbari ya yi hutuba wa mutane. Sai ya ambaci kissar nan abin yadda ya faru, sai yake cewa amma kuma wallahi kar wani ya kuskura labari ya zo masa yana fifita shi Aliyun kansa akan Abubakar da Umar, face ya masa bulala na haddi. Ya ce duk wanda ya je yana fifita shi akan Abubakar da Umar, wallahi zai masa bulala na haddi. A kusan gashi mun ɗauko bayani akan waɗanda su wane ne hakikanin mutanen da suka yi bijire wa Uthman, suka masa huruji, lokaci kuma yanzu yana ɗaga mana hannu. To za mu tsaya a nan zuwa darasi na gaba. Abubuwan da muka faɗi waɗanda suke dadai, Allah ba mu ikon aiki da su. Abubuwan da muka faɗi bisa kuskure, Allah gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا